Alaikum. Fatan kun shigo lafiya, ga malam ma ya ƙaraso. Yanzu abin da muke so, kamar yadda kuka gani a jikin flyer, abin da muka ce za mu tattauna a kai shine wa zan faɗa wa damuwata a gidan aure. Shine batun da za mu tattauna yau. Malam Abdulkadir, barka da shigowa. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yawwa, to masha Allahu, gashi nan an ɗan shigo don kan lokaci ya ƙure mana, gara mu fara, in wasu sun shigo kuma daga baya shi kenan. Wa zan faɗa wa damuwata a gidan aure shine maudu'in da za mu tattauna a yau. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, wa za mu gaya wa damuwa a gidan aure? Duk da abin an fi alaƙanta shi da mata, amma abu ne gama gari. Cewar wa zan gaya wa damuwa ta a gidan aure. To abubuwa guda biyu da za mu fara da su shine, na ɗaya, mecece damuwar, kuma wane ne yake shiga damuwa a gidan aure? Damuwa, kamar yadda muka sani, wani hali ne da zuciya take shiga na ruɗu, ne abin yi. Shi yasa aka ce wa zan gaya wa. Ma'ana abin ya kai yanayin da dole yana buƙatar wani ya shigo gurin warware shi. To a mafi yawan lokaci ba ma iya warware matsalolinmu da kanmu sai da neman taimakon waninmu. Wannan wanin namu kuwa ko da wane ne. Ita kuma damuwar, abin da yake haifar da ita shine larurorin rayuwa. Wani abu da bakka tsammanin ko bakka sa rai ko bakka fatan ya kasance. To idan ya kasance shine yake zama maka damuwa. Amma akwai abubuwan da a gurin wasu damuwa ne, a gurin wasu kuma ba damuwa ba ne. Saboda yanayi da kowa yake kallon abubuwa. Lokacin da ya zama mutum ya sa rai da abin da zai faru ya faru, to ba kasafai yake damunsa ba. To amma inda gizon yake saƙa shine a mafi yawan lokaci muna tsintar kanmu a rayuwar dige ta mun yi mata tsammanin warabbuka, mun mata aji da tsarin yadda muke fatan za ta kasance. Sai saka duk lokacin da muka tsinci kanmu a ciki muna shiga hali na damuwa da ruɗu na neman mafita, ko da ku abin baya buƙatar mafita. Wannan shi ne kaɗan daga shimfiɗa a kan damuwa a gidan aure. Kuma an hargitsa rayuwar ma'aurata da saka su a cikin fitina da jefa su a kowane irin hali, musamman a auren da Allah bai kaddara mutuwar. Idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mutuwar aure, to mafi yawan lokaci damuwa tana cikin abubuwan da suke jagorantar. To idan ba a mutu ba rabu ba, za a zauna a gidan auren da muke cewa rusasshen gidan aure. Gidan auren da kowa zai dinga shan wahala, kowa zai dinga shiga halin ƙaƙanikayi, zama kowa baya samun biyan buƙatarsa auren. Sai gaɓa ta biyu, wane ne yake shiga damuwa a gidan aure? A gama garin tunani da an fara maganar damuwa a gidan aure, mata ake ganowa, mata ake tunanin su ne suke shiga damuwa a gidan aure, saboda su ne auren ya fi cutar da su a karon farko, matsalar aure ta fi cutar da su. Sannan na biyu, su ne suka fi kokawa da bayyana hali na rashin daɗi da suke ciki a gidan aure. To waɗannan abubuwan guda biyu sai suka fi sa cewa kamar mata ne suka fi shiga damuwa a gidan aure.
Har mazan da kansu suna ganin idan suka saki mace ko suka ƙaurace mata ko suka yi mata wulaƙanci, ita ce a cikin damuwa. Ko da kuwa mutum yana da mace guda ɗaya wacce idan ya ƙaurace mata, shi ma ya ƙaurace wa, shi ma ta ƙaurace wa. Idan ya yi fushi ya ƙi yin dariya da raha, shi ma yana cikin matsala irin wacce ya saka matar. To amma an fi ganin mata. Amma haƙiƙanin gaskiya shi ne, nazariya wato mata da maza da 'ya'ya da 'yan uwa, musamman iyaye, dukansu suna shiga damuwa a gidan aure. Mace ba sai mun yi dogon bayani, amma maza su suna shiga damuwa wanda ƙarfin hali da ifaɗi da dabaru da bin limi yana hana su bayyanar da damuwa. Ina yin fatan a wannan gaɓar
Wahala wuya wallahi wuya ce ba.
cewa akwai maza da yawa da suke shiga halin damuwa a gidan aure, amma kunya da tsoron kada a ce sun wulaƙanta ko sun ƙasƙanta ko sun gaza yake sawa su ɓoye wannan damuwa. Har sai wasu matan su ga kamar su kaɗai ake cuta ko su kaɗai ake zalunta, duk da suna ba wa maza abin da ake cewa psychological violence, suna sa su a matsaloli na ƙwaƙwalwa, matsaloli na damuwa, ba na gangan jiki na hana abinci ko na cin mutunci ba, a'a. To wannan kaso na farko kenan. Haka nan 'ya'ya suna shiga damuwa dangane da matsalolin gidan aure, kuma su ma suna neman wa za su gaya wa. Bahaushe yana magana ko kuma Bature yana yi a karin magana cewar idan giwaye biyu suna faɗa, ciyawa ce take shan wahala. A gidan aure uwa da uba su ne giwaye. To lokacin da gida ya ƙi zaman lafiya, suna zama traumatized, ƙwaƙwalwarsu da damuwa tana shiga ciki. Da yawa suna rasa da wa za su tattauna. A wannan gaɓar a mafi yawan lokaci a nan ne yara suke fita daga hayyacinsu, su kuma babban abin da suke yi idan sun tsinci kansu a irin damuwar gidan aure, to suna tsanar rayuwarsu ne, suna ganin kamar ba su da sa'a a rayuwa, saboda haka gara su yi wasu abubuwan da ba daidai ba, su ma suna shiga. Haka nan iyaye, da yawan iyaye ma'aurata ba sa lura irin damuwar da iyayensu suke shiga idan gidajen aurensu ya zama da matsala. Akwai wani uba mai albarka da muka taɓa zuwa domin gaishe shi, ni da abokina da yake auren 'yarsa. Da muka tsaya kafin mu yi magana sai da ya inna lillahi kusan sau uku, yana cewa me ya faru. Sai da muka yi ma bayani, ai kawai wucewa za mu muka tsaya, to ya zaci gidan ne ko ƴar ce ta yi wani abu. Shi ya saka da yawan ma'aurata sukan yi garaje su ruga da gudu gurin sanar da iyayensu damuwarsu da nufin su samu tausayi ko jin ƙai, ba su san su kuma sun tayarwa da iyayen hankali ba, ba san sun sa iyayen a damuwa ba. Su ma iyayen dole su nemi wa za su gaya wannan damuwa. Wannan shi ne shimfiɗa ta farko. Ashe tukunyar ba ɓari ɗaya ne yake tafasa ba, kowa yana shiga damuwa a gidan aure. To gaɓa ta gaba shi ne wa zan gaya wa damuwata? Wannan tambaya ce da a karon farko za a ganta mai sauƙi ko mara rigima sosai. Amma inda gizon yake saƙa shi ne idan an zo amsa ta. Daga cikin amsoshin za mu yi wani abu da Balarabe yake cewa usulubul Hakim. Mu fara gani a zahiri wa ake gaya damuwa. A mafi yawan lokaci idan ka ɗauki mace tana gaya wa iyayenta damuwa. To amma iyaye suna iya warware wa mace damuwarta?
80% bincike ya nuna cewar iyaye suna iya kuma hargitsa miki damuwa ne saboda soyayya da tausayinki da neman miki kyakkyawar rayuwa baya bari su tsaya su kalli abin ta fuskokin da ya kamata su kalle shi. Kawai kina gaya musu damuwa ta gidan aure, abu na farko da suke fara yi, za su tsani mijin, zai zama baƙi a wajensu, za su gan shi mutum mara alheri saboda they are biased, ba za su iya fair judgment su saurari damuwar gidan aure ba tare da zuciyarsu ta yanke hukunci ba. Take yanke zuciyarsu take.
Hankali na nan kuma na san Allah ya sa su abin da
Magana tana shigowa. To daga nan cewa mata take gayawa. Na biyu sai ƙawa. Da yawa daga cikin ƙawaye mata sun fi yadda da tattaunawa da ƙawa akan matsalar da take damunta, duk da suna ba wa ƙawar wani suna aminiya ta. To shi ko masu azancin zance suna cewa ba duka wacce kika ɗauka aminiya take ɗaukan ki aminiya ba. Wata ke ce kika ɗauke ta amina, amma ita ƙawa ta ɗauke ki. Wata ma ba ki kai darajar ƙawa ba a gurinta. To wannan yana haifar da matsaloli guda biyu. Ƙawaye suna gazawa yi wa ƙawaye damuwarsu saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, wani lokacin hassada tana shiga. Sanda kike koka wa mutum ƙawarki a gurare a kan damuwarki, kina zuwa wasu gaɓoɓi da take ganin ita kuma ba ta yi sa'a ba gurin samun wannan. Mata da yawa har sukan mance su gaya wa ƙawayensu waɗanda ba su da aure damuwarsu. Sai ya zamana suna kai kuka gidan mutuwa. Suna kai kuka gidan mutuwa. Ma'ana, kin je kina gaya wa ƙawarki mara aure larurori da damuwarki ta gidan aure. To ai kamar ana tambayar mai maraya ne ina babanka. Ko ƙawarki da ta yi jinkirin samun miji, kin ɗauke ta kina gaya mata larurarki na gidan aure, damuwarki. Ko kuma ƙawarki wacce ba ta yi sa'ar miji wanda ya kai samu ko yarinta ko binni ko gayu ko wani abu dai kamar ke yadda kika samu ba, kina gaya mata damuwar. To mafi yawan lokaci hassada tana shiga. Da yawan abubuwan da suka dami mutum ko suka dame ki ke ƴar uwa mace, ba lallai ne su kuma damuwa ba ne a gurin watanki. Misalin da ake yawan bugawa shine na mu'amala auratayya. Wata za ka samu mijinta yana matsa mata gurin mu'amala auratayya, sai wannan ya zama mata damuwa. To lokacin kuma da take gaya wa ƙawarta, ana iya yin arashi, ita kuma ƙawarta abin da take da buƙata kenan. Ko mijin ya zama ba shi da buƙatar mace sosai. To lokacin da take shawara da ƙawarta, mai yiwuwa ƙawarta tana da larura, ita kuma irin wannan mijin take buƙata. Sai ya zama kamar tallata wa ƙawarta mijin da take yi a kaikaice a rashin sani. Wannan yana ɗaya daga sannan abu na biyu bayan hassada da tallatawa shine mafiya yawan ƙawaye ba sa wuce ƙawar a matsayin tunani. Yaro baya ɗaukan yaro, sai dai rungume ni ta faɗi. Da yawan ƙawaye ba su da gogewar da ta fi ta ƙawarsu gurin iya maganin matsala. Shi ya saka mafi yawan lokaci suke kasa warware wa ƙawarsu matsalolinta da damuwa. Sannan na uku, da yawan ƙawaye suna bambanta da ƙawayensu gurin abin da muke cewa background, family background. Ana rashin sa'a Ƙawarki ce aminu, amma babarta ta saba bin malamai, ko babarta ta saba taraɗi da rigima da mijinta. A haka ta ginu, to za ta iya baki maganin da zai zama miki cuta a rashin sani. Wayannan suna ɗaya daga cikin dalilai guda uku da ƙawaye da ake gaya musu damuwa ba sa iya maganin damuwa. Sannan wane ne sunfi na uku da mata suke gaya damuwa? Suna iya gaya wa 'ya'yansu damuwa. Wataran mace ba ta iya ɓoye damuwa, za ta iya tattaunawa da miji matsalar mijinta da har da 'ya'yanta, ko ta ba da ƙofa da 'ya'yanta za su shigo ciki. A nan gurin kuma hatsarin da yake cikin haka shine shi wannan mijin naki a gurin waɗannan 'ya'yan sunansa uba. Duk larurar da kika haifar, duk damuwar da kika haifar a tsakaninsu za ta iya rushe musu rayuwa. Za ta iya rushe musu rayuwa saboda ƙarfin nau'i da nauyin haƙƙi da mahaifi yake da shi a kansu. Sannan abu na biyu, ke kin san ba su yi hankalin da ya kamata a yi shawara da su irin wannan shawarar ba, musamman waɗanda ma ba su yi aure ba a cikinsu. Ko da ku sun yi aure, ba su yi zaman auren da ya kamata a ce hankalinsu ya yi nunar da za a tattauna da su ba. Ko da ku hankalinsu ya nuna, ba su cancanta a tattauna matsalar ubansu da su ba. Shi ya saka a mafi yawan lokaci kawai wannan gaya wa 'ya'ya damuwa yana haifar da wata damuwan ne ko kuma rushewar gidan aure gaba ɗaya. Na ƙarshe da za mu tsaya a kansu shine hide my ID. Mata suna iya tura damuwarsu kafafen yaɗa labarai, ko dai kafafen yaɗa labarai waɗanda muke wa take da uwa ba kwaɓa, ma'ana social media, sai ta ce wai hide my ID, ko kuma ta tafi wasu shirye-shirye da wasu kafafen yaɗa labarai suka ƙirƙira bisa wata manufa tasu ɓoyayyiya. Ta faɗi duk sirrin rayuwarta da duk abin da ya faru tsakaninta da mijinta da rayuwarta. Ta mance cewar wannan ɗin ya saɓa wa addini, sannan ya saɓa wa hankali mai kyau, sannan baya samar da mafita, baya samar da mafita, baya warware matsala. Sai dai kawai ya ba wa duniya hotonki da hoton iyayenki da hoton al'ummar da kika fito daga cikinsu.
Na rasa ina tun ɗazu nake jira.
Sauran abu na biyu shi ne mazaje. Su kuma maza wa suka fi gaya wa damuwarsu ta gidan aure? Maza sun fi gaya wa abokansu a karon farko damuwarsu. Ba kasafai namiji yake gaya wa iyayensa damuwarsa ba. Ya fi aminta da aboki, musamman wanda suke irin wannan hirar. Kuma a mafi yawan lokaci su maza, musamman abokai, idan an ba su damuwa, aka gaya musu damuwa, substitution suka fi bayarwa, ba warwarar damuwar ba. Ma'ana sun fi bayar da yadda za a canjawa, yadda za a samu canji na wannan matsalar wacce ta kawo matsalar, ba damuwar ba. Malamai na tarihi suna faɗa lokacin da abubuwa suka faru a babban gida, gidan Sayyidina Rasulallah, ya shawarci mutane da yawa. Daga cikin wayanda ya shawarta, maza suka ba shi cewar annisa'u suwaha kasira, ai mata bayan Aisha suna da yawa. Ina ma isharar ya auri wata. Ya saka da yawan shawara
Eh, ya dawo yana masa.
magana tana shigowa.
Don Allah akwai Malam, yauwa, akwai Maryamu.
Maryam.
Akwai kuma wani number 0902655, ban ga sauran ba. Dan Allah ku sa mic ɗinku saboda magana tana shigowa, please. Malam, mu ci gaba.
To haka shi yasa za ka ga ba kasafai abokan miji suke shiri da matar abokinsu ba, saboda kullum ita ma tana tsarguwar su suke ziga shi ko ya tafi neman wasu matan ko ya ɗau wani matakin daban. To su ma abokai ba sa iya warwarewa aboki matsala, saboda yaro ne baya ɗaukan yaro, kuma namiji yana da ɗabi'a ta matsalar cewa fight or flight, ko dai ya yi yaƙi ya faɗa da matsala ko ya gudu ya bar matsala. To mafiya yawan abokai suna gazawa ta wannan tsarin, sai wani abin da suke bashi wani daban kwanan suke bashi, ba sa iya bashi mafita ta inda zai yi maganin rayuwarsa, maganin matsalar damuwar rayuwarsa. Sannan na biyu, yana gaya wa danginsa, mai ja layi a ƙarƙashin wannan magana danginsa, wato ma'anar haka shine ba kasafai yake iya tunkarar uwa ko uba ya gaya musu matsala ba, amma a cikin danginsa yakan samu ƙanwa ko ya, ko ƙanwar uwa ko ƙanwar uba, ko ƴar uwar uwa ko ƴar uwar uba, ya saba da ita ta inda za ta zama masa ƙawa ta kuma tattauna waɗannan matsaloli. To ita ma ba kasafai take iya samar da maslaha da magani na matsalar gidan aure ba, saboda ita ma tana da tek da yawa daga ciki, tun daga kan uwa suna ganin mata a matsayin wata shigogo wacce ta zo kawai za ta yi ci arziki kuma ta fi su ci. Dukan mutum yana ginuwa ne daga da irin siga da zubi na rayuwar bishiya. Bishiya wanda ya dasa tushen daban, wanda ya lura da ita da ban ruwa daban, wanda ya hana yara su yi mata ɓarna daban, a haka take girma. Idan ta girma, ‘ya'yan itatuwan suka fito, a mafi yawan lokaci wanda zai ci ‘ya'yan itatuwan ma bai san sanda aka shuka ta ba ko bai ma san shukan ba. To haka rayuwa take, iyaye su ne suke dasa bishiya, suke mata ban ruwa wato ta namiji, haka su raine ta har ta girma. To idan ta girma sai kuma ta buƙatu zuwa ga mata, ita kuma mata sai ta shiga layin mafiya ƙarfin haƙƙi a gurin miji. To mafi yawan dangin miji sai suke ganin mace kamar 'yar share guri zauna. To lokacin da ya kai musu damuwarta, suna bin mai kora shafawa, suna tsanarta, daman tsana ce kuma mai ƙarfi, tsana ta hassada. Larabawa suna cewa kullil adawati kad turja izalatuha illa adawati man adaka bil haqqi. Dukkan ƙiyayya tana da ɗan taushi taushi da sauƙin magantuwa, illa dai waɗanda suka ƙi ka domin hassada. Duk wanda ya ƙi ka don hassada, to wannan ƙiyayya tana da zafi, tana da ɗaci, tana da wahalar warwarewa. Shi ya saka da yawan iyayen miji suna kwatanta rayuwar da ɗansu ya ba wa matarsa da kuma nata 'ya'yan mata. Wata za ta ga idan 'ya'yanta mata ba su samu jin daɗi da morewar rayuwa irin wacce ɗanta namiji ya ba wa 'yar wasu ba, to ba a zaman lafiya da ita. Tana tsanar wannan ta, to kuma da ya je ya kai mata damuwa sai tsanar ta ƙaru. Sannan na biyu da ya zama dangi ba sa iya maganin damuwa shine akwai wani abu da muke yawan mancewa. Ita damuwa a gidan aure damuwa ce wacce take haɗe da wata nafaha, manfa'a, abin jin daɗi, abin mora. Lallai ma'aurata suna tsintar kansu a wani yanayi da suke samun morewar rayuwa, Suke samun biyan buƙatar rayuwa wanda ba wanda yake jin wannan abun sai su kaɗai ma'auratan. To lokacin da damuwa ta samu, wancan ɗan jin daɗin da suka ji yana taimakawa gurin yi wa hankalinsu da ƙwaƙwalwarsu birki gurin ɗaukan hukunci. Kamar yadda ya zo a cikin nassi, wala tansawul fadl bainakum, ku daina mance falala da take tsakaninku. Kan haka har aka ƙaddara idan ka saki mutum ya saki mace, to ta zauna a gidanta ta yi idda. Idan sakin nan raja'i ne, saki na ɗaya ko na biyu, ana sa ran kusancinsu da tunanin wannan moriya da matar take shi ko moriya da mijin yake da shi zai iya sawa su yi sulhu da wuri. To amma duk danginsa ba sa cin wannan ribar wannan abun. Saboda haka lokacin da miji ya kai ƙarar matarsa ko ya gaya wa danginsa damuwa, kawai damuwar suka sani, ba sa gano, ba sa iya hasaso gurinsa. Ba sa ganowa ita ce ta tare masa buƙatuwarsa na sha'awa ta namiji. Ba sa gano cewa ita ce take kiyaye masa mutunci. Ba sa gano, ba sa hasaso cewar da suka ce kullum yana kai mata abinci safe da rana da daddare, ba ita yake kaiwa ba, a'a kaiwa yake don su dafa su ci. Da yake zuwa gidan ya kwana, ba gurinta yake zuwa, a'a ya yi girma ne akan ya kwana a gidansu. To duk ban san wa'annan ni'imomin ba, sai zama lokacin da namiji ya kai ƙaran matarsa gidansu ko kuma ya kai ya faɗi damuwar da take tsakaninsu, sai ya zama madadin su yi magani, shi ma sai su irin abin da danginta ya sai su tsane ta, sai su kuma ƙara tsananta akan tsanan da ake, har ya zama sanannen abu a gurin mata cewar dangin miji, wato wasu wanda alaƙa da su batta da daɗi, sai kaga an fara turo ƙannensa, an fara yin abubuwa na cizgunawa, ko kuma a fara tunanin nemo masa wata ya aura a dai. Na uku, ina maza suke kai damuwarsu? Yawanci namiji ba kasafai yake saka damuwarsa a social media, ba kasafai yake faɗarta in public ba, saboda yana gudun raini a wai ganin shi wulaƙantacce. Na uku da suke kaiwa shine zuwa gurin malaman addini. Malaman addini ana sakankancewa da su saboda jagoranci, sai dai kash, akwai lokuta da dama da ya zama malaman addini sun fi ƙoƙarin ba kallon hukuncin shari'a ne da ba da fatawa, ba maslaha ta mijin ba, ba maslaha ta ma'auratan ba. Wani idan an kai masa matsala yakan ce saki matar kawai ta saka.
Mm?
Yaushe ne
Haba,
ya zama maslaha? Wani yana son matar nan, yana samun wani amfani a gurinta wanda ba zai taɓa rabuwa da
haba. Mm. Amma na san an tattafa ai. Mm.
Zuwaira Muhammad, Mira Yunus, lasifika ku a buɗe take. Zuwaira Muhammad, Mira Yunus, a kashe mic. Asad, a kashe mic. To hakan haka sai zama compounding matsala suke yi. Madadin su kalli cewar duk wanda ya kawo ƙarar matarsa ko ya faɗi damuwarta, to ba saki yake so, da saki yake son yi, ai baka fi shi dogon baki ba, baka fi shi kuma iya furta kalmomin sakin ba. A'a, gyara yake so, shi a ruɗe yake, so yake kai da baka ruɗu ba ka ba shi matsala. To amma wata ran sai su ma wannan sunfi na malamai su kalli kawai matsala ta rayuwa, bayan gashi ingantaccen nassi. Wani ya zo yake kakaran matarsa gurin ma'aiki cewa la taruddu yadi lamisa, ba ta iya janye hannu Idan an miƙo hannu za a taɓa. Amma ya ce ka sake ta, ya ce la astati'u, ba zan iya ba, na jarabu da santa. Ya ce to ka riƙe ta da kyautatawa. Ashe ba saki ba shi ne maslaha a koda yaushe ba, ba kuma shi ne wanda ya kawo damuwa yake buƙatar ka gaya. Wanda ya kawo damuwa akwai abubuwan da yake buƙata daban, ba saki ba. Da saki ne zai yi tun kafin ya zo gurinka. Wannan su ne kaɗan daga ɓangarori da maza suke kai damuwarsu. Sai ɓangare na uku su ne yara. Yawan yara kuma suna kai wa shaiɗan ne kukan damuwarsu. Yara, Abu Sa'ad, a kashe loudspeaker. Abu Sa'ad, a kashe mic. Abu Sa'ad, a kashe mic. Yawan yara idan gidansu da damuwa, gidan da suke zaune gidan auren iyayensu akwai damuwa, ana iya gane su ne ta hanyar yawan yin shiru ko yawan fusata. Idan suka shiga matsala,
A yanzu za ka tashi wallahi.
Abu Sa'ad, kashe mic.
Wancan?
Wannan Habu Sa'ad ɗin naka fa ina ga ba ma sauraron mu ike ba, kuma mu yana disturbing ɗinmu. Don Allah ka saka mic.
Yana yanzu za ka aika je.
Ya kashe, akwai wani, ya kashe, akwai wani man communication, non communication.
Ka kashe mic. To na communication.
Ya kashe mic.
Kana communicating kai da naka mutanen, mu kuma ka ki ka bari mu ji communication ɗinmu da ake mana bayani. Please saka mic.
Shi ma ya kashe.
To.
To kan haka yara sai ya zama sun zama deprived. Sai su zama sun zauna kullum suna tattaunawa da sheɗan. Me yasa kaza ya faru? Wani manazarcin ɗabi'ar ɗan adam ya ce idan yara iyayensu suna cikin damuwa, suna cikin saɓani na auratayya, to yaran rayuwa tana fitan musu daga rai. Yadda muka faɗa a farko, suna ganin kamar ba su sa'a ba. Shi ya saka da yawan ma'aurata muna kira a irin wannan gaɓoɓin maza da mata. Idan kuna da yara, ku yi ƙoƙari ku samar da hanyar da za ku dinga warware damuwarku. Damuwarku za ta iya kashe muku zuciyoyin yara, ta sa su watsawa masifu. Da yawa ko dai yaro ya dinga tattaunawa da sheɗan, ka same shi ya zama too reserved, yana yawan yin shiru da jin tsoron rayuwa. Haka manazarta ɗabi'ar ɗan adam suka ce yana tsanar kansa, ko kuma ka same shi ya zama mai fusata. Idan a cikin damuwar da take faruwa akwai fusata, ko kuma ka same shi mai yawan cuta da ha'inci idan ya zama ya tasirantu da ɗabi'ar mahaifiyarsa. Shi ya saka su ‘ya'ya ba sa iya su gaya wa iyaye ko ba sa iya gaya wani damuwar, suna barinta a zuciya ne. Na biyu shine suna gaya wa abokansu su ma damuwar.
Dan Allah akwai wata Mera Y ko Yusuf ne? Dan Allah ki kashe mic ɗinki. Dan Allah ki kashe mic ɗinki. Ban san me isa ba in kuka kunna mu ba ma ji, mu muna so mu ji. Wanda dan Allah baya so ya saurara ya kashe ya fita, dan Allah please. Yauwa, saboda in kuna ta surutu, ki kashe mic ɗinki, ka kashe mic ɗinka, ko dukanku ku kashe mic ɗinku inda ba ku kashe ba. Kuna disturbing ɗinmu, please. Ni dai ina haɗa mutane da Allah. Wanda ya ji tsoron Allah ya kashe. Ba ka tsoron Allah bashi kai ta disturbing ɗinmu.
Malam, to ko za mu haƙura ne kawai yau, mu haƙura a daidai nan, tunda su waɗanda ba sa so su ji, mu ma ba sa so mu ji, za mu iya gintse shirin a nan. Allah kai mu wani satin, insha Allahu sai mu ɗora. Amma dai muna roƙo da fatan cewar dan Allah duk wanda yake so, in dai amfana yake so yi, da ya shigo ya kashe mic ɗinsa. Lokacin da za a ba da daman magana za a bayar, kowa wanda yake so yi magana zai yi magana. Amma gaskiya ba zai yiwu a ce mu zo mu ɓata lokacin mu good one hour muna so mu ji abu don mu amfana, amma kuma sai a ƙi kashe mic. Bayan kashe mic ɗin nan, in baka kashe ba, kai kana can kana ta magana, wani ma da matarsa yake magana, ita kuma wata da 'ya'yanta suke magana. Dole ku yi disturbing ɗinmu, ba za mu samu one house ba. Please malam, za mu gintse shirin a nan insha Allahu. In Allah ya kai mu wani satin, in Allah ya taimake mu, ni da ba don kan in yi roƙo ba ma su ce na cuce su, da sai in ce kar Allah ya ba su ikon shigowa cikin wannan group ɗin, saboda mu muna amfana ƙwarai da gaske da abin da ake faɗa. Ya ka gani malam, za mu rufe? Saboda na ga wannan mera ɗin tana da mic ɗin za ta kashe, amma ba za ta kashe ba, sai ta kuma kunna. Malam, a madadin kowa da kowa da ku waɗanda muka tsaya muka saurara, Allah ya amfane mu ga abin da muka saurara, kuma Allah ya taimake mu ya mana jagora a gidajen aurarrakin mu. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.